Da aka faɗe shi, ana faɗansa ne kafin a faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ta ƙare. Kuma wannan guri guri ne wanda yake wajibi daga kowa a gare mu mu tsaya mu saurara mu ji abin da malamai za su faɗa. Idan Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai sun yi jawabi a kansa da yawa, kuma duk abin da za ka faɗa abin da wani ne ya faɗa, amma ba wani abu ne ya zo nan da kai ba, don soyayya ne ka ji an manta maka wannan, ba tare ba don ka manta ba ko ba don ba za ka iya faɗa ba. A san ka da annabi ne yasa ka tsaya za ka ji wannan abu. To saboda haka ƴan uwa, wannan guri ba abin da ya rage mana sai mu gode wa Allah. Allah ya maimaita mana wannan zama, Allah ya ƙara albarka a wannan zama. Allah wannan mu'assisin wannan guri, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara cika masa burinsa. Kuma shehi da ya asasa mana wannan zama a Najeriya da Afirka gaba ki ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya jaddada musu rahama. Kuma da muke biye da su, Allah ya kama mu riƙe mu. Domin duk zamanin da muke gaba ki ɗaya, zama ne muke na halifanci iyayenmu. Mu ma raja'in da muke ƴaƴanmu zama halifofinmu. Da ba don wannan zaman ba, ai da yawa akwai mazaunai da aka daɗe ana yin su. Idan ka je wa'annan mazaunan ba za ka da ƴaƴan mazaunan ne suke yi ba. Domin me? Abun ba alkhairi ba ne ba. Idan inda ka sani an daɗe ana yin karta a wajen tun kana yaro, idan ka je ka sani masu karta na yanzu ba ƴaƴan wa'ancan ba ne ba. Mu bari idan ka zo ka tada za ka tada mu ƴaƴan wa'ancan ne. Sun kafa mana mun riƙe, mu ma kuma mun riƙe, za mu ba wa waye albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Halifa, Allah saka da alkhairi. To za mu gabatar da halifa kai tsaye, Halifa sai Muhammad Bashir. Ya ba a gabatar da shi da yayi kuma sai a yi addu'a. To amma da izinin sa yayi izini a gabatar da a sai Malam Tijjani, wanda aka sani da shehi na Gawuna, ya zo ya faɗa wani abu. Dama da duk shekara idan ya zo yana yi. To na halifa ya ce a ba a bashi yayi. Ɗan uwa, afuwan, akwai littafi da aka yi akan falala na salatin fati, gashi nan mai littafin ya kawo, ana kewayawa da shi. Duka mai buƙata sai ya, gashi nan ana kewaya da shi, duk mai buƙata. Littafi ne a kan salatin fati akan falala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حضر مولانا خليفة، حضر dukkanin mukaddamai da shehunai da halifofi da suke wannan bugire mai albarka, hadarar dukkanin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka halarci wannan guri, da ire-ire na almajirai, ina gabatar da gaisuwa ta ta musulunci gare ku kuma ta soyayya manzo Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da izini cewar she ya yi izini a gabatar da ni, to ni ma bisa wannan izinin na iya karɓar abun magana a wannan fage wanda yake ba gurin magana ta ba ne. Guri ne wanda yake kawai in na zo ni dai in kalla kuma in saurara in tabarruki da abin da na samu a wannan guri. Don guri ne wanda yake sai wanda suka fi ne za su yi magana a wannan guri. Amma bisa izini ina gaishe ku duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma dukkan abin da muka saurara a wannan gurin, duk da na zo a makare, na san an yi maganganu ne akan janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya shafi son annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi Ibrahim radiyallahu anhu, Allah ya saka masa da alkhairi, bai rufe mana ba, don yana daga cikin wanda zamani ya kyautata zaton cewar masanin manzon Allah ne, kuma masoyin manzon Allah ne, kuma hadimin manzon Allah ne. Kuma mun ga abin da Shehu radiyallahu anhu ya zama, duk gashi iyayenmu da kakanninmu ga shehunanmu su ma yanzu duk suna ɗanɗamfare da wannan wato ainihin inuwa ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Mu ma kuma muna ɗamfare da ita, ba za mu sake ta ba. Shehu ya gaya mana bai samu wannan ba face sai saboda soyayyarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wajo bi fayafin fil ma'arif lam turam faqad asra al aqbab an darki sha'awiya. Sai ya ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu Yace wa hubbi rasulillahi da hanabiyya, soyayya ta biyayya ita Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya riƙe, har yake cewa hal absarat aynaka mithli sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Shehu wannan soyayya da biyayya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya annabi cewa ka gaya musu kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah ku bi ni, ma'ana magana ce ta biyayya ta koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ta Shehu radiyallahu anhu zaka ji yana magana har yana cewa a usul jami'il masikina bi habliya ta haqqaqahu man lam yukadzib bi rabbiya wa jawbi fayati fil ma'arif lam turam faqad asra al aqdab an darki sha'u ya ya ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi da nabiyya. Har akwai baitin da yake cewa fala yuhibbu nisi wa as'adin wal aksu fi hali bughdiya. Ba wanda za ka ga yana so na sai wanda yake ma'arzikin duniya da lahira. Wanda yake akasin mai arzikin duniya da lahira za ka gan shi fi hali bughdiya. Me yasa shi radiyallahu anhu ya faɗa mana wannan? Saboda narkewarsa a cikin wato son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka so Shehu Ibrahim ba shi ka so ba, ya narke ne biyayyarsa ga baki ɗaya da aikinsa da motsinsa irin na manzon Allah ne. Idan ka ki wanda yake motsi irin na manzon Allah, ta ka ki mai motsin ne ko? Ka ki motsin annabi, in ka ki motsin ko ka ki mai motsin. Saboda haka ɗan uwa mu riƙe wato wannan igiya ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan kamar yadda na faɗa ba gurin da zan yi magana ba ne, amma da izini in na ƙi yin magana ya zama ban yi biyayya ba. Kamar yadda wani a Shehu Abu Sufyan yake cewa a duk lokacin da aka ce ka ce, to ka zo ka ce din. Saboda idan baka ce ba a san da aka ce ka ce, wata ran za ka so ka ce ko baka isa ka ce din ba, dan ba za a baka dama ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Katib wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi.
Allah ya saka da alkhairi. Sai na Gawuna kenan. Lokacin da yake gabatar da jawabi akwai wato wakilin halifan Gawuna, shi kuma domin tun a safe waya ya sanar da Malam Bashir cewa ba zai samu damar zuwa ba, amma zai turo wakilinsa Malam Isa. Na gan shi ya shigo yanzu, muna masa a barka da zuwa. Yanzu abin da ya rage mana shine kafin mu gabatar da shugaban wannan taro Maulan Khalifa, ga Malam Ɗahir ya daɗe ashe a bayana ban sani ba, zai mana baitukan infiraji ko da guda biyu ne cikin janabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka maka bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا الكريم. Jalla na yi tuba gare ka, taimake ni da annabinka, Zuljalali gudunmawarka, in ta sauka da arzikinka, bawanka ba zai bakin ciki ba. Na kuma na roƙi sarki, Zuljalali ka bani tsarki, zuciya da jiki da aiki, har ka sa ƙaunar ma'aiki da gani na ita za a duba. Gaisuwa ta ko ta dace, gun ma'aikin nan da an ce, ran musulmi kar shi sance, sun san samu ko amince, mai sansa ba zai bakin ciki ba. Shehuna Ahmad Tijani, tun da dai na riƙe ka tsani, har zuwa ɗan adanani, banikin Shehu Jilani, hanyar kuta ɗai ba zan bari ba. Jinjina ta gunsa ɗauki, Shehu na Barhama sarki, na yabo barzan ma'aiki, tintini na riƙa da kirki, wanda dirin ba zan saki ba. Waye ya kai waye kamar ka, waye ya kai waye kamar ka, waye san asali ya taka, waye san matuƙar rabanka, tunda Allah ya yabe ka, duka wanda ya ƙi kama yi gawa. Ya matsira ya madafa, ya mafi tausan mahaifa, ya matsamun wanda ya fa, da zurfi ta mu ƙofa da take hannunka ba a rufe ba. Ya ƙurishi ya sharifi, ya irin Abdul Manafi, wanda addini hanifi, Na gare shi ina da haufi in ba sunan ka nai kira ba, ya Rasulallahi, tunda kai kake da isa a fada, ko ina ka samu shaida, ambatan ka da shi ka tsaida, sammai ba ta koma raurawa ba. Mun buƙaci gudunmawarka wacce kai wa mataimakanka nan zuwa yaƙin Tabuka, Zuljalali ya samu ganka daga cin mafita rubun auma.
Ƙara soyayya da kusanci. Amin.
Ko yaushe na tuna Madina, sai in ji ni ina ta murna, jazaba ta su da ƙauna.
Amin.
Allah dan mutuncin ɗan Amina, samu koma ba da jinkiri ba. Mai jibi asalin turare, an bato na ba shi ƙare, wagare ka cikin darare, ɗai ba rai na shi ƙare, shauƙin ta ba za ya guguwa ba. Kun ji ainihin maganin ku. Tambayar da aka yi na baku, ku tanaje shi a zuciyarku, shi fa tushe na baku, ba ƴar saiwa da sassaƙi.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara soyayya. To lokacin da Malam Ɗahiru yana gabatar da kasida cikin yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun samu halartowar babban wato uba Alhaji Ahmad Yaro ya ƙara kuma muna masa barka da zuwa. Akwai kuma.